Wasallam. Kuma manzo Allah wanda tsira da aminci Allah suka tabbata gare sa, barru aba'ukum, kuma iyayenku biyayya, tabarrukum abna'ukum, kuma iyanku za su muku biyayya. Bi ma'ana, idan ka kasance rayuwarka ta duniya ba ka ma iyayenka biyayya, kai ma da wuya in kai arme ka aihu ɗiyanka su maka biyayya. Wanda tun can farko ka ɓata, kai an aihe ka ka ƙi biyayya, kai kuma sun haka ka aihu amma biyayya, yaya zai yi shi? Kaga Allah ya ce barru aba'ukum, kuma iyayenku biyayya, tabarrukum abna'ukum, kuma iyayenku za su yi muku biyayya. Na wa ifu anin nisa, kuma ku kame daga mata, iffa nisa'ikum, kuma za a kame daga matanku. Wa man tusila ilayhi, duk wanda ya sadar da wata alfasha tsakankanin su, bi ma'ana duk wanda ya yi sanadi, duk wanda ta sanadiyar shi yi wata ta lalace, ko aka je aka yi zina da isa, falan yuqbal, to ba za a karɓa masa ba. Kuma manzo Allah yake cewa falan yarid alayya alhawd, kun ba zai taba gangaro ma tafkin alkausara ta, balle ma ya shata ba, domin tafkin alkausara ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, kamar yadda ya zo a cikin Alqur'ani. Na'am.
إنا أعطيناك الكوثر.
Na'am, kamar yadda ya zo a cikin Alqur'ani, Allah ya ce inna a'tainaka alkautsar. To manzo Allah ya ce wa man tusila ilayhi, duk wanda ya sanadiyar lalacewar ɗiyar wani, falan yuqbala minhu, kuma manzo Allah ya ce ba zai ma taba gangaro ma tafkin alkausara ta ba, balle ma ya shata. Shi tafkin alkausara da ka sha shi baka ƙara kishirwa. Wannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya samu daga cikin waɗanda za mu shan tafkin alkausarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Na'am.